A ci gaba da kawo muku halin da ake ciki game da abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da ƙasar mamaya, haɗe da raguwar abubuwan da yake faruwa na hare-hare a Kuwait, Dubai, Bahrain, Saudi Arabia da dai sauran da abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya har da su Lebanon da sauransu. A yanzu haka, a yayin da ake ci gaba da wani ɓangare ake ci gaba da kai hare-hare, wani gwamnan ɓangaren kuma ake ƙoƙarin yaya za a samu zaman sulhu. A wannan lokaci, a yanzu haka, Majalisar Dokokin ƙasar Amurka ta dakatar da shugaban Amurka Trump daga kaiwa ƙasar Iran hari, inda Majalisar Dokokin ta kaɗa ƙuri'u na hare-haren nan da ake ci gaba da yi da faɗe-faɗen nan dai da aka ci gaba da yi, inda mafiya rinjaye na ƙuri'un da aka kaɗa a Majalisar Dokokin Amurka sun tafi akan cewa lallai Trump ya dakatar da wannan yaƙi da ake yi da ƙasar Iran, wanda Majalisar Dokokin ta ce ita bata ga amfanin wannan yaƙi da ake yi ba, bata ga ribarsa ba da sauransu. Wannan ya nuna cewa, jama'a, idan kun duba za ku ga cewa meye dalilin da ya sa tun da farko Majalisar Dokokin Amurka ɗin ba ta dakatar da Trump akan wannan yaƙi ba. Tun da farko da yaƙin ya fara, me yasa bata ce ba ta so ba, ta dakatar da yaƙin ba? Shiru ta ita dai, bata ce tana so ba, bata ce ba ta so ba, kawai ta zira Trump ido an ci ƙaddamar da yaƙi, an dinga gwabza yaƙi tsakanin sansanin sojin Iran da kuma ƙasar, tsakanin sansanin sojin Amurka da kuma zaratan sojojin Iran da aka dinga kai wa juna hare-hare. Me isa bata dakatar ba sai yanzu? Wannan ya nuna cewa ba sa'a ne. Sun gano cewa idan aka ci gaba da wannan yaƙin, za su ci gaba da tafka mummunan asara. Abin ba zai musu daɗi ba, ƙarshe in ba ikon Allah ba Iran ta yi nasara. Wannan kawai shine dalilin da isa a yanzu haka da tura ta kai bango suka fito suka kaɗa ƙuri'a, suka nuna fa ba su yadda da Trump ya ci gaba da kai hari ba, tun da gashi nan da bakinsu sun faɗa, sun ce su ba su ga wani ci gaba da aka samu a wannan yaƙin ba. Hasali ma wannan yaƙin asara, mummunan asara ya jawo wa ƙasar Amurka da sauran asaru wanda ba su asara wanda ba a ji ba ba a gani ba, ana ta tafka asara. Insha Allahu za mu kawo muku Ali Suwaga, za ku ji ƙarin bayani akan wannan. Sannan kuma za mu kawo muku yacca Trump ya raina wa wa'annan Larabawan na Gabas ta Tsakiya an hankali, musamman Saudiyya, ƙasar United Arab Emirates wato Dubai kenan, Kuwait da dai sauran ƙasashen Larabawan nan da suke abota da ƙasar Amerika. Wallahi Trump ya raina masa hankali a wasu tambayoyi da aka yi masa. Shi yasa muke cewa, shi yasa Allah ya yi gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Mutanen nan fa ba za su, a matsayinku na musulmai, ba za su taɓa ƙaunar ku ba. Idan ka ga wa'annan Yahudawan sun shiga jikinku, wallahi ba son ku suke ba, akwai wani abu da suke buƙata a tare da ku. Da sun samu abin da suke buƙata za su yi biris da ku ne. Wallahi in ta kama yaƙar ku, su da kansu za su yaƙe ku. To abin da ya faru da kenan a tambayar da ake wa Trump akan wannan yaƙi da aka yi ta Gabas ta Tsakiya da Iran, yaya me yake gani wannan asare-asaren da aka yi da abubuwa da aka rasa, ƙasashen Larabawan nan suka rasa, yaya za a Iran za ta biya diyya asarar da ta yi wa wannan ƙasashen, da sauran dai tambayoyi da aka yi masa. Shi ma in Allah ya yarda za ku ji abin da amsar da Trump ya bayar na rainin hankali, wanda wa'annan Larabawa idan Allah ya sa suna da rabon su gane cewa mutanen nan ba mutanen da za su haɗa alaƙa da su ba ne, ba mutanen da za su haɗa abokantaka da su ba ne, yanzu za su gane insha Allah. Ku biyo mu yanzu jama'a, duk ku ji cikakkun labarai insha Allah.
To alhamdulillah jama'a, labari ne guda biyu na kawo muku.
Wanda suka faru a jiya da daddare. Majalisar Dokokin Ƙasar Amerika sun yi zama a jiya da daddare kuma sun kada ƙuri'a akan ci gaba da yaƙin da ake yi da ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Inda ga baki ɗayansu, da wanda ma da suke ba da goyon baya da kuma wanda da can asali da masu suna kin jinin faɗan, wanda a cikin kada ƙuri'ar da aka yi har aka samu ma daga cikin wayanda suke ba da goyon baya a ci gaba da yaƙin, su ma sun kada ƙuri'ar kin a ci gaba da yaƙin. Kin a ci gaba da yaƙin kuma da umartar Trump cewa ya janye daga wannan yaƙin da yake da Iran, sannan kuma ya janye sojojinsa da duk wani shiri da yake yi da kuma jiragen yakinsa. Saboda mi? Saboda sun ce babu nasara a wannan yaƙin, sannan kuma ba abin da yaƙin ya jawo musu illa karya tattalin arzikinsu da kuma masifar tsadar rayuwa da suke shiga tun da aka fara wannan yaƙin. Kuma sannan suka ci gaba da cewa sannan kuma sai asarori da suke yi da suke yi da kuma kin nasara da suka ki samu. Jama'a, amma kun san da cewa wa'annan 'yan majalisar dokokin sun faɗi haka ne ba don komai ba, saboda sun ga cewa babu nasara. Inda lokacin da aka fara wannan yaƙin da farko sun yi nasara, wallahi za su yi shiru, kamar yadda abin da ya faru a Venezuela, kamar irin abubuwan da suka faru a sauran ƙasashen da aka je aka yi. Amma daga zaran sun fasa, wato sun gwada sun ga babu nasara, to za su barranta da abin, su yi ƙoƙarin janyewa da kuma neman maslaha wajen wannan yaƙin. Amma kuna ganin cewa Trump zai janye wannan yaƙin? Kuna ganin cewa daga wannan kada ƙuri'an da 'yan majalisu suka yi da rashin ba Trump goyon baya, shikenan faɗan Iran da American ya ƙare? Zan ce muku a'a, faɗan Iran da American yanzu aka fara shi, saboda akwai damammaki da dama, sannan kuma akwai wani tabo wanda ko dan shi ma ya kamata a tsaya a yi wannan yaƙin. Ƙasar American, ko da a ce ba ta samun goyon bayan ƙasashe, wato munafukan ƙasashe masu bata goyon baya wajen yakar Iran, ko da a ce za a hana ta mai da take sata da kuma abubuwa da tattalin arzikinta da ci gaba da take samu a nan yankin Middle East, ko da a ce za a yanke shi a hana shi baki ɗaya, amma ina tabbatar muku da cewa sai an ci gaba da faɗan nan. Me yasa za a ci gaba da faɗan nan? Saboda me? Saboda kare maradin ƙasar mamaya. Duk da Trump ya fito ya nuna cewa baya tare da sun samu sa'insa da su da Netanyahu, ku gane cewa fa ba fa yanda za a yi a bar Iran, saboda Iran in an bar ta fa, to ita fa sai ta ga bayan ƙasar mamaya, saboda duk yaƙin gabaki ɗaya ba akan wai Hormuz ake yin sa ba, ba akan wa'annan ƙasashen ake yin sa ba, ba akan tonan mai ake yin sa ba, gabaki ɗaya yaƙin akan wannan ƙasar mamaya ce. Kuma muddin akwai ƙasar mamayan nan, dole ne ƙasar America, ko tana so ko ba ta so, sai ta yaƙin nan. Domin mi? Domin kare ƙasar mamaya. Amma ta ya za a yi a kare ƙasar mamaya, tunda yanzu sun bi na ƙarfin sun ga abin bai yi ba, sun bi na masifar sun ga abin bai yi ba? To dole ne fa su san yadda za su yi, ko da hikima, duk da Jamhuriyar Musulunci ta san wannan, ko da dabara, duk da Jamhuriyar Musulunci ta san wannan, ko da zaman yarjejeniya dai a bar ɗaya ta rayu, ko kuma a bar dai ƙasar mamayan. Ba wai maganar mamaya yanzu ake yi ba, maganar mamayar ƙasar mamaya an dakatar da shi. Maganar ya za a yi ita ƙasar mamayar ta tsaya a inda take, ba wai maganar ta tafi ba. To ita kuma ƙasar mamaya, muddin ba za ta taɓa tsayawa a inda take ba, dole sai an ba Falastin 'yancinta. Kuma samun 'yancin Falastin a yanzu abu ne mai wuya, ƙasar Isra'ila ita ba za ta taɓa gani ba. A taƙaice dai ina tabbatar muku da cewa faɗa fa yanzu aka fara shi. Ko da ku ƙasar America ta janye, dole sai ta jawo ta mara a ƙasar mamaya. Sannan kuma akwai ƙasashe da yawa da za su zo su mara mata, tunda mu mun san ƙasar Iran ba za ta ƙyale ƙasar mamaya ba, sannan dakarunmu na Lebanon ba za su ƙyale ƙasar mamaya ba, sannan zaluncin da suka yi a ƙasar Palestine da sauran ƙasashe shi ma ba za a ƙyale shi ba. Wannan dai wani salo ne za a je a sake yi na sabon shiri wanda za a yi shiri wajen zuwa a ƙara fafatawa, amma ba wai magana cewa an janye faɗa ba ne, za a ci gaba da yi ne, saboda kowa yana auna shirinsa ne, kamar yadda Iran take auna shirinta akan ƙasashen, su ma ka suke auna shirinsu. To a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da Alhamdulillah jama'a, a labari na biyu shine a yanzu dai ana nan ana yi wa ƙasashen Larabawa dariya, musamman waɗanda suka ɗauki amana da yadda kuma suke ganin cewa ƙasar America ita ce Allah su za ta iya kare su. Za ana nan ana musu dariya a bisa kalaman da Trump ya yi da shi da 'yan jaridu daidai lokacin da ake tambayarsa. Daidai lokacin da ake tambayar da Trump shine akan cewa wani irin mataki zaka ɗauka akan mugayen hare-haren da ƙasar Iran ta kai a Kuwait da kuma Bahrain, wanda an tabbatar da cewa ya yi ɓanna sosai, ya taɓa sojojinka kuma ya taɓa makamanka da ka zo ka tara, kuma sannan ya sauka a gidajen talakawa, har ana kirarin cewa sama da mutum 100 sun mutu a wannan ƙasashen guda biyu. Wani mataki zaka ɗauka da kuma ɗaukan fansa da Iran ta yi akan wa'annan ƙasashen, wato Kuwait da Bahrain kenan? Nan take Trump ya ce babu wani mataki da zan ɗauka.
Kuma ba wata kariya da zan yi wa'annan ƙasashen, saboda mu ne da tsokana, mu muka yi tsokana. Sannan dan Iran ta mai da martani ba wani abu ba ne, ba za mu yi komai ba. Faɗa ya riga ya ƙare, illa iyaka mu zo mu ci gaba da yanda za mu yi, ci gaba da zama wajen yanda za a cimma yarjejeniya, mu ci gaba da mu'amalar mu. Amma magana da ɗauki mataki akan matakin da Iran ta ɗauka ko kuma mai da martani, ba zan yi wannan ba. Ba zan iya kuma kare ƙasashen nan da suka bani haɗin gwiwa wajen cin zarafi da aka yi musu, wajen kai musu hare-hare da kashe wanda ba su ji ba su gani ba, har kusan sama da mutum 100. Amma ina so ku gane cewa a kashe sama da mutum 100 da aka yi a farar hula, ku tabbatar da cewa ba wai ƙasar Iran ce ta kai hari wannan gurin ba. A daidai lokacin da ƙasar Iran take kai manya-manyan hare-hare a inda ta yi target ɗin cewa za ta ɗauki fansa, to a daidai wannan lokacin missile ɗin ƙasar America ne shi da kanshi wajen ƙoƙarin ya kare missile ɗin ƙasar Iran, to a nan ne aka samu rashin sa'a, bai kare shi ba, kuma ya je ya fada a cikin talakawa, ya kashe mutane da yawa. A taƙaice dai, wajen kare hare-haren Iran kuma tani suka je suka ƙara kashe, suka je suka ƙara bambama anguwar talakawa, wanda ana tunanin cewa an kashe, wanda Iran da kanta ta fito ta tabbatar da cewa ba ita ta kai wannan harin ba. Ita gurin da ta kai harin ta yi target ɗin shi kuma ta samu abin take so. Amma hare-haren da aka kai anguwar talakawa, aka kashe talakawa, su je su bincika, ba shi ba ne. Nan take aka gano cewa American ɗin ce wajen ƙoƙarin kare missile ɗinta ko kuma a missile ɗinta suka saka ba su kare shi ba, kuma sannan suka faɗa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai ana nan ana yi musu dariya da cewa sun kawo ƙasa da sunan kare su, yanzu gashi nan ana bambama su, kuma ita kanta ƙasar ta ma fito ta nuna cewa ita ba za ta iya kare su ba, asali ma ta rabu da su, illa iyaka an da
To jama'a, Ali Suwaga kenan aka saurara, ɗan gwagwarmaya kuma mai kawo mana dukkanin abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce ya kawo mana rahoto akan yacca Majalisar Dokokin Amurka suka kaɗa ƙuri'a wanda suka hana Donald Trump ya kai ci gaba da yaƙi da Iran. Sannan jama'a, an ji yacce Trump ya aka yi wa Trump tambaya akan Gabas ta Tsakiya, yaƙin nan da aka yi da Iran, da irin ɓarnar da ita ma Iran ta yi wa wa'annan ƙasashen Laraba da suke abokan Amurka. An ji tambayoyin, an ji amsar rainin hankali da Trump ya bayar, wanda wannan amsar da Trump ya bayar ta rainin hankali ya ma nuna shi Trump a maganganunsa yana nuna cewa wa'annan ƙasashen Larabawan ba ma su san kansu ba, ba su san kansu ba, ba su san me yake musu ciwo ba, ba su san komai ba. Kuma ya nuna wallahi tallahi mutanen nan, Trump ba ƙaramin raina mutanen nan hankali yayi ba, ba ƙaramin raina mutanen nan hankali yayi ba. Yanzu tsakani ga Allah, idan cikin ƙasashen Amerika, idan kan mutanen Amerika aka je aka kai wa'annan hare-haren, aka kashe mutanen Amerika, aka je gine-ginen mutanen Amerika da ke can ƙasar Amerika aka rusa su, Iran ta rusa su, ta yi musu mummunan ɓarna. Yanzu wannan tambayar da aka yi wa Trump, idan aka yi masa ita, wa zai ba da wannan amsar? Ya isa? Wallahi ba zai iya ba su wannan amsan ba. Amma da yake ya san shi dama ba ta al'ummar Larabawan yake ba, a'a, muradansa me zai samu a ƙasar yake nema, tunda ba properties ɗinsa wasu aka rasa rusa ba, kuma wasu daga cikin properties ɗinsu tun a baya ya fito ya bayyana cewa su ƙasashen Larabawan su za su biya su asarar duk wani abu nasu da Amerika ta yi, tunda abin da yake nunawa da sa hannun Larabawan, su ƙasar Saudiyya, Dubai da sauransu, hukumominsu, da sa hannunsu Trump ɗin ya shiga wannan yaƙin tun farko, kusan su suka sa shi. Duk wata asara da ya yi a wajen, su za su biya shi abin da ya rasa. Ya faɗa tun a baya. To saboda haka idan mutanen nan suna da rabon su gane cewa su dawo daga rakiyar Amurka wannan da wa'annan Yahudawan shi ya fiye musu alkhairi, kamar yadda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su faɗa, ku riƙe su maƙiyi, ba su taɓa ƙaunatar ku ba. Idan suna da rabon su gane su dawo daga rakiyar su, Allah ya sa su dawo daga rakiyar su su gane. In kuma ba za su dawo ba, za su ta ganin rashin mutunci a wajen mutanen nan. Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane su dawo hanyar da tafi ita ce hanya mafi gaskiya, su rabu dawo su rabu da rakiyar wa'annan mutanen a matsayin wai sun dogara da su za su ba su kariya, su dawo su gina kansu, su kare kansu da kansu. Amin. Assalamu alaikum.